Lokacin ilimi bai yawaita ba. Kuma mutanen nan sun samu Allah ya rufa musu asiri tsawon lokaci, sun yi barna mai yawa ba a gane ba. Kuma abin da yake dama ramin ƙarya ƙwararre ne da ya ƙure, kuma su suka tona wa kansu asiri. Saboda misali, in ka lura da kyau zaka ga ƙasan nan, wato Alƙur'ani da an bashi a iya baƙi ne, sai dai a ce ga Alaramma, ga gwani, ga mahaddacin Ƙur'ani yana ta maimaita, amma maganar a buɗe shi a fasara ana ga to ba ma a zo wannan magana ba tukunna. Sai dai can ka ji an ce alhadisu samin ashar, alhadisu kaza, ana ta yi. Masu fiqihu su ma suka ci kasuwarsu tsawon lokaci, sa kaza qawaidi, zo kai ahalari. Wallahi tsakaninka da Allah, lokacin da kana ƙarami baka ɗauka ba littafin Allah ba ne ba. Ka tambayi duk wani ɗan fiqihu ko wani wanda aka koya mai fiqihu a ƙauyen su da yana ƙarami, wallahi ya ɗauka qawaidi da ahalari littafin Allah ne. To ana ta tafiya a haka, ce gaba qawaidi ko ma ahalari ko ma ishmawi, je ka Iziya, je ka risala. In ka je wajen manyan malamai a tan magana su Askari, Qurtubi, su Aqrabu, Mudawwana da sauransu. Wannan abun asirin su a rufe ba. To sai aka zo aka fara buɗe daura, Larabawa suka fara zuwa zabari cikin baka fata. So aka fara ɗiban samari ana kai su ƙasashen Larabawa. Da aka je aka koya musu suka dawo, to ga 'yan iya sun dawo. Sai suka zo suka ce to duk abin da ake shirme ne, malaman fikihu suka ce duk jahilai ne. Su kuma da ta Qur'ani ai kawai alaramomi ne. Su kuma 'yan luga aka ce wannan 'yan waƙe ne. Ka gane? Su kuma wanda suka tsaya suke hadisin aka ce to ai da masu majama'ul bahrain ne, su libabul hadis ne, suke duk hadisan ƙarya ne. Aka ce to ina na gaskiya suke? Aka ce su ne Bukhari da Muslim. Su Tirmizi a gudanar da ai akwai kutubu sita. Aka ce au, waɗannan su ne kutubu sita, eh. To ku kun yi hadisin kun koyo kun dawo? Suka ce aka ce to ku zo ku koyar.
Shi Allah kawo lokacin sai ba.
In ka tuna a shekarun baya baka taba jin labarin an buɗe littafin hadisi an ce maka annabi na da kwarkwata, baka taba jin wannan magana ba. Lokacin su babu aziz ne, su arba'una hadis, su babu wannan maganar a ciki. Amma an iya sun dawo suka buɗe majalisi suka fara koyar da wannan. Ana zaune suka fara buɗe hadisai su ce an yi wa annabi sihiri, ya kama shi, ya samu matsala, ya yi kaza. A'a, can kawai sai aka zo da wata magana, iyayen annabi da wuta. Ce subhanallahi, aiki ya fara ɓaci. Daga nan sai kan al'ummar musulmai ya buga. Sai aka fara tunanin to wayya al'amarin nan yake ne. Malaman Alqur'ani suka ce dama mun gaya muku ba littafin Allah ba ne. Aka zo aka ce wayannan aiki da adawa ne, saboda haka kowa ya rabu da su, kar ma a saurare su. Su kuma dama bayan Allah ne, harkar gaban su suke, ba su damu ba da sai ka ji ba. Wani zai zo ya kama wa'azi ya awa 5, wallahi ba mai ji. Shi ne tun da ana rubuta ladan, to kawai shi kenan magana ta gane. Shi bai dame ka ba, kai ka ki zuwa gidansa kai karatu. In ya buɗe wa'azin a gida ba za ka zo ba, ya biyo ku majalisa ya kama yi ku watse, ya riƙa bin ku da daidai da daidai da ƴan fitilarsa da wane ne, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wa'azin ba a so. Kar ku saurare su, kaza kaza ne, ƙazafi iri iri. Ana zaune kawai sai aka ji wasu mutane sun fara cewa jinin wane ya halatta, jinin wane ya halatta. Kawai musulmi a ce mushriki ne, arne ne, kafiri ne, jininsa ya halatta, ba za a ci yankansa ba, ba za a bashi aure ba. A ce a'a, wannan tashin hankali kuma daga ina? Aka ce to ai wannan sunna kenan. Can mutane suna zaune lafiya, suna shiga ta kirki, sai aka fara ganin su da wasu 'yan wanduna haka. Duk wandunan su a datse. Ce to waɗannan ga su ne zubin mu ɗaya, tsawon mu ɗaya, kalan mu ɗaya, amma kuma su wandunan su a datse. Can sai aka fara ganin su kuma suna wage mu lalle. Sai ga mutum da kai lalle in ka gan shi a gida na mata ne, matarka ce za ta yi ko ƴarka ko wata ƙanwaka, amma sai ga dattijo ya zabga wa gemunsa lalle, furfura ta haɗe da fari kuma ta yi ja, ka rasa kanta. Kuma sai aka ɗebo wannan ɗabi'un gaba ɗaya sai aka jibga wa annabi. Da sai al'ummar musulmi suka ga ba za ta yiwu ba. Aka fara fitowa, aka tsira wa Bukari yatsa, aka tsira wa Musulun ɗin yatsa. Bukari ba shi ya ce an yi wa annabi sihiri ba? Sai al'ummar musulmai suka ce to ƙarya ne.
Muslim ba shi ce yayi annabi na wuta ba? Aka ce shi ma ƙarya ne. Su zo su ce ai ana kankare busasshen mani a rigar annabi, aka ce shi ma ƙarya ne. Kai da tafiya ce tafiya aka ce to wai waye koya muku aqidar gaba ɗaya ne? Ibnu Taymiyya. Aka ce to shi ma ƙarya yake yi, mutumin banza ne shi. Mun karanta maganganu da yawa akan lamarin Ibnu Taymiyya nan ko? Bai aure ba, har yanzu su kawo matar ba. Na faɗa a bata wace tuzuru ne, har ya mutu bai aure ba. Lambar farko kenan. Na biyu, mun kawo maganganunsa yanda suka ce ya mutu ko mata 15,000 suka zo suka dinga bai kis matan aure bayan ya mutu. Suka zo suka samu ana karatun Alkur'ani wajen mutuwa da suna, suka ce bid'a ne. Ibnu Taymiyya ya mutu sun karanta mai kasa ko ta zama ke ƙarya da suka yi. Yana nan a cikin Albidaya wa Nihaya. Suka zo suka ce wai da aka kama shi aka rufe, ka san kafin ya mutu wajen watan shi 4 a rufe, sai suka ce wai ya yi saukar Qur'ani 80. Yana kulle a gidan kurkuku, ya addaba al'ummar musulmai, ya kakkashe musulmai, ya ruguje masallatai, ya addaba mutane da fitina, aka kama shi aka daure. Ya je kusan wata 5 da wani abu a gidan kurkuku. Sai suka ce wai karatun Qur'ani yake je. Ba mun kawo shi ba a cikin wannan Zainul Tabaqatil Hanabila da yake nadamar cewar yayi nadama ma, wato yace laqad nadimtu ko ala tadyi'i awqatin umri fi ghairi alquran, yace fa ya hasaratan ala awqatin tadhabu fi ghairi alqur'ani. Ba haka yake fara ba Ibnu Taymiyya ne? Yana da damar yadda aka yi karar da rayuwarsa bai karatun Alqur'ani ba. Sai suka ce ya saka Qur'ani 80, wai bai mutu ba ma sai da ya ɗauko ta 81 ya zo suratul Qamar, ya je ƙarshen ta daidai innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Wai sai mutu a daidai nan. Sai da suka tashi suka zo wai sai suka karasa saukar. Wai duka waccan barnar da ya ana so da sai an liƙa shi da Qur'ani, kuma Qur'anin ma daidai innal muttaqina fi jannatin, wato ta ƙarfin tsiya za a shigar da shi aljanna kenan. To da Allah ala gaba ta malam, in har ka san Qur'ani na kaiwa aljanna, to musun me kake? Da me kake ja? Ka bi mana kawai ka huta tawili. Me ya kawo tawilin? Ba abu ba ne ba fa. Mu yanzu kun ji muna iya malaman wannan? Ka zo ka zauna zaka bada shaidar malami, to kar Allah ya sa ma a yadda mutumin kirki ne ba yana can gurin Allah ba an gama magana ba. In Allah ya sa shi aljanna akwai mai ciro shi? Wanda kuma Allah ya ce ba zai sa shi aljanna ba duk duniya akwai wanda ya sai tilasta sai an je? To jama'a mu kama Alqur'ani. Suka ji an ce a zo a bi Alqur'ani, suka riƙa bijiro da tambayoyi daban-daban. Ina kaza, ina kaza, ina kaza. A hakan suna tuhumar anabi, suna tuhumar anabi, su tsaye da mabiyan abu ya gagara. Daga an ce Qur'ani littafin Allah ne, malam sai suka fara nuna wa Qur'ani yatsa. Bayan nan ba ku ji wanda yake cewa ai Qur'ani ma ruwayar ƙato ba ne, ba ku ji shi ba? Wato tunda an takura wa littattafansu, kuma fa takura wa littattafansu nan su suka ja. Da fa malaman mu ba ruwansu da su. Qur'ani ake zama a karanta, a fassara, a faɗi dokar Allah, a tashi kowa ya kama gabansa. Suka zo suka riƙa Qur'ani ba kaza, ba ku isa ba, ku ƴan kaza ne, Qur'ani ba kaza, Qur'ani ba kaza. To zamani canjawa yake. Aka waye gari muka ce Qur'ani kuke cewa ba kaza? Suka ce eh, suka ce to tone tone za a yi. To bari mu tono. Billahi lazi akwai maganar da in aka tono ta, da a daidai lokacin za a samu wani malamin hadisi ya auna jininsa ko sai kaga ya wuce 200, sai dai daga baya yi ruwa. Da za ka ɗora hannu a ƙirjinsa ko sai ya kusa buge hannunka saboda tsabar dakar da zuciyarsu take yi. Wannan haukace wadda kaga sun yi gabar da yamma, kudu da arewa, ba da gangan ba ne, haukacewar su kai. Haukacewar gaske ce. Magana ce suka gane ta fi ƙarfinsu. Kuna fassara Qur'ani ba nahawu, ba sarfu, ba balaga, ba alabiya, ba luga, ba kaza. Me ba su faɗa ba?
Yanzu su
Yanzu ka gane jin wannan maganar?
Su za a koya musu ma.
Ba sun zo nawa ma aka koyawa? Yanzu haka nawa ake koyawa a cikin nasu?
Ƙara lafiya.
Su sani ba za su irgu ba ai.
To dama haka Allah yake lamarinsa. In ka matsa wa mutum, ka matsa sai kun yi, tun yana bari ka sai Allah ya karɓi faɗa.
Shikenan.
Ce da wanda kake so kai faɗa, eh bawan nawa, eh ya ƙyale ka, ka kiji, eh to zo nan. Sai Allah ya shaƙo kowa ya makare shi. Duk yadda ake zuga mutum ya tumbatsa a ɓangaren, ya rasa bayanin da zai wa duniya a fahimta. Dama biya Alƙur'ani ne kai da suke nuna wa Bukhari da Muslim yatsa. Yanzu da sauran ɓangarori kam zaka ji mutum ya tashi.
Da sun fara.
Akwai wanda na ji, wallahi ba mabiyin Alƙur'ani ba ne, ya ce wannan hadisin ko Muslim ne ya dawo duniya ya zo ya ce gaskiya ne, za mu ce kai Muslim da kai da wani duka ƙarya kuke yi, ba mabiyin Ƙur'ani ba ne.
Wani ma yadda ya ce sun ci kaza kazan su.
To, akwai wanda ya ce kai da Bukari zai dawo duniya, mabiyin hadisi ne, ya ce idan ya gaya mai wani hadisi, ya ce sai ya kalli ƙwayar idan Bukari zai ce ƙarya kake jikan Bardizba. Wannan ba maganganu mabiya Alƙur'ani ba ne, suna nan a rubuce a social media, suna nan da muryoyinsu. To wannan aikin Allah ne.
Aikin Allah gaskiya ne.
Bayanan da fa ƙarya malam sai sun zaɓa. Wallahi duk ƙaryar da ka gaba sai wasu ga damar yi ba ne ba, amma yanzu ana kafa kafa. In zai ƙarya sai ya duba, sai ya leƙa, sai ya yi tawili.
Ba irin ba irin.
Malaman da suka haramta tawili yanzu su ne gaba gaba wajen tawili. Mutum yana cewa annabi ya tsine wa masu hoto kuma ana mai bidiyo. Da Allah akwai gidan da ya kai wannan? Shi ba ka'ida bidiyo ba yayan hoto ne ba. Kuɗin da yake kashewa da hoto, fasfot ɗinsa da hoto, katinsa na ɗan ƙasa da hoto, bankinsa da ya buɗe da hotonsa, in zai tafiya da hoto, jarabawa zai yi da hoto, yana da matarsa tana da hoto, ƴaƴansa da hoto. Ya kuma ce annabi ya tsine, mala'iku ba sa shiga, kuma gidansa duka hotuna a sama, komai da hoto. To kaga kenan yara da tsino, waye farkon tsinan ne? Shi ne farkon tsinan ne. Kar a buɗe wa mabiya Qur'ani ko ba. Kwanan nan wani ta nan haka ya ce gaba ɗaya maganganun zato ne, ba wanda aka tabbatar. Suka yi kansa yana buɗe mabiya Qur'ani, ya ce ai ƙofar ta daɗe a buɗe, kuma wallahi har abada ba za ta rufu ba.
Gaskiya ne.
Ba mai iya rufe ta, kuma ba ran da za ta rufu.
Gaskiya ne.
Wannan maganganu kuma muna raye ba ma raye ba za a ba su ba. An dinga yin su kenan, ko mun yi shiru daga yau ba mu ƙara cewa bihin ba har abada. Akwai masu yi wanda ba za su bari ba. In ka iya dakatar da wani, wani ba zai dakatu ba. In ka hana wani, wani ba zai hannu ba. Wani in ransa ya kai 100, in za ka yi ta kashe shi yana dawowa haɗari ya kare, ba zai daina ba. Wani ya riga ya ginu akan wannan. Dama mu Alƙur'ani ya faɗa, wannan gudun da kuke wa Alƙur'ani ba farau ba ne, tun zamanin annabi ana yi. Annabin har sai ne kai wa Allah ƙara a suratul Furqan, sura 25 aya 30. Wa qala rasul ya rabbi.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala rasul ya rabbi, manzo sai da ya faɗa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura, lallai mutane na sun riƙe alqur'ani abun gudu. Malam, gudun alqur'ani ake yi, ana gudu, ana barinsa, ana ɓace, ana shi yasa yanzu in ka ce alqur'ani kake bi, sai a ce wai waye magabacinka, kawo mana magabacinka. Sabuwar aqida gashi nan a hadisan ku, tun a zamanin annabin sahabban wasu sun ƙi hadisan, yana rubuce a littattafan ku an ƙi, sabon abu ne. Kuma abin nan tun da tarihi ya taho haka kuke rubutawa, habaici ba kalar wanda ba ku yi ba. Ala wutitul qur'ana menene wa mithluhu ma'ahu yushaku rajulun muttaki'un ala arikatihi. Wancan hadisin da suka kawo na Miqdad bin Ma'adi Karibal Kindi, wanda suke kullum suna kafa hujja da shi. To wai da aka ce an ba annabi, ya ce an ba shi alqur'ani da misalinsa tare da shi. To yanzu misali sai aka ce ga alqur'ani ko an ba wa annabi, sai suka ce an ba annabi misalin qur'ani tare da shi. To za mu zo kan wannan kalubalen. Alqur'ani yana da qira'at da yawa.
Wanda sun sha suna wannan tambayo suna ga kaman ba za su amsu ba. Muna nan za mu zo kai za mu fiɗar na gaya musu wallahi ko Imamu Shatibi da ya rubuta Shatibiya bai kai mu hujja akan qira'at ba. Wannan magana da kuke wuzil Qur'anu ala sab'ati arubin za mu zo kai. Su wane ne qur'anun da kuke faɗa da rawaye? Ba su Nafi ba ne? Al-Madani, Ibn Kathir al-Makki, ko? Su abu su wannan Abu Amrin al-Basri, sai Ibn Amir al-Shami, Kisai al-Kufi, Hamza al-Kufi, su Asim shi ma al-Kufi, Yaqub al-Hadrami, duk ba waɗannan ba su Khalaf al-Ashir, duka wannan bayanan suna tafe. Ko shi Shatibin da wanda ya rubuta ad-Durra din ba su da hujjar da mabiya al-Qur'ani suke da ita akan qira'at da ikhtilafat din da ake samu na cikin qira'at din, su wujuhul i'rab, al-asma, la'ajat din, al-ibdal, an-nuqsan da sauran dukkan abubuwan da suke bujirowa. Hujjoji ne a cikin Alqur'ani azumi, hujjoji ne a cikin Alqur'ani azumi. Kuma an leƙa an gano ba yadda ka iya. Littattafan nan ba kai ka siya mana ba, muna da su. Kuɗin mu muka sa muka je kasuwa muka siyo, muka tafi gaban malaman muka buɗe suka koya mana, suka ce kun iya ko koyar. Suka hada ma daga cikin wasu ɗaliban akwai majalis na karatun da in an zo tambaya malamin shi shehun zai ce je ka tambayi ne a wannan ɓangaren sa ne. Ya rubuta littafi ya baka ya ce duba min. Duka an yi wannan kukun sani. To kuma a hakan wai duk har yanzu mu za a yi wa angulu da kan zabo? Mu za a yi wa angulu da kan zabo? Haba malam, haba malam. Ai billahi alazim la ilaha illa huwa, ba dai an fara ba. An buɗe babin da da a rufe yake ba a buɗe ba, to an fara shiga kenan. Kuma tambaya wallahi mutum ko daga duniyar wata ya zo ba wadda muke shakka. Bayan maganar ya zo daga ina, ya zo daga duniyar wata. Ba dan adam ba ne kai? Ba baki ba ne da kai? Ba baki ne da mu ba? Kana da yancin magana, ina da yancin magana. Kana da yancin faɗa, ina da yancin ƙaryatawa. To sai me? Kaga da malamai ma kuka ce sun saba ikhtalafa ulama, kowa mazhabarsa daban. Maliku mazhabar shi daban, Shafi'u mazhabar shi daban, Abu Hanifa mazhabarsa daban, Ahmad ibn Hanbal mazhabarsa daban.
Wace za a mutu a cikin
Duk suka gama wannan sai ni ne ba zan saba musu ba, to akan me?
Su da kansu masu saba kansu.
Su kansu fa sun gama gwaruwa. Nan kwanan da muka ɗauko hadisi Ummu Haram da suka kawo ko? Maganganu na Ibn Wahab, su Abul Walid al-Baji, su wannan al-Bidaya wannan ya su Ibn Kathir, Nailul Awtar, suka zo suka riƙa bayani. Wani ya ce ai gwaggon annabi ce ta shayarwa ko? Wani ya ce yar uwar mahaifiyar kakarsa ce. Ka gani? Wani ya zo ya ce a'a, wato ita ce ta shayar da shi. Wani ya ce ai kabilar su ɗaya da kakansa. Wani ya ce kaza. To dukan su fa duk wata magana ɗaya fa ta rushe ɗaya.
Wani kuwa ta saba yi.
Kuma idan Ummu Haram ta shayar da annabi, to ina Halimatu Sadiya kuma da kuka kawo ita kuma ku ce an kai annabi ta shayar, tana ina to? Kaga abin jagwalgwalo ne. Kowace magana idan ta shayar da annabi, to wannan yana ƙaryata cewa gwaggwansa ce ta shayarwa. In gwaggwansa ce ta shayarwa, ya ƙaryata ta shayar da shi. Ko bai ƙaryata ba? Idan ƴar uwar mahaifiyarsa ce Aminatu bintu Wahab, ya ƙaryata wancan. Maganganu ne ba kai. Akwai wanda ya ce auli jaddihi, auli ummihi, auli kaza, ya ce kai ko ma dai menene kawai muharramarsa ce, bai gane kan magana ba shi ba.
Kawai dole a
Wata dangantaka ce ake kirkira ta gangan, dole sai an manna saboda an riga an yi ka tobarar da ba za ta bugu ba. Ka san ko kai in ka riga ka ɗebo ta sai da ka shiga har wuya sai ka gano akwai matsala. Kai rubas ka ga ba zai yiwu to sai dajiya kuma. Ka gane? Wai wani ne wai ya zo yana munafurcin mahaifiyar wani. Yana wani ai mahaifiyar nan tasu kaza. Ai kaza take ka.
Sai da ya gama ya juya sai ya gan shi. Ya ce to ai baka san ma matsalar ba, da uwa ta da uwarsa da halin su. Saboda me ba zai gyaru ba to ai a lokacin. Ka gane? Iya wannan zai fara a gano mahaukaci da shi kawai. Shi ke rama magana ta wuce. Sai ta bai da hankali ka ja kowa kan kusa kuma.
Inna lillahi.
Da Allah kana gana da yadda zai gyara zai faɗi wannan? To duk wannan abin da kaji ana faɗa gyaruwa ne, magana ba za ta yi ba. Kuma al'ummar musulmi sun riga sun yi ca. Annabi yana da kaza, yana da kaza. Wai sai a ce wai ai ba kazanta ba ce, wai za a kore tsafta, wai za a kore kazanta kuma a tabbatar da kwarkwata. To wai ka gaya mun, ji za muka ce tsaftar guri ko kashi a mola. Ka gaya mun yadda za a yi ka kore kazanta kuma ka tabbatar da kwarkwata a gurin.
Ai ba labari gaskiya. Ba labari.
Kamar kai ne ba da ce ai mata wani akwai tsafta. Ce ai ita ba ta shiri da kazanta, duk inda ka ga wani datti a gidan babu, za ta wanke ko ina, ta share ko ina, ta fesa turare, ta yi wanka, ta yi wa yara wanka, kicin ɗinta komai tsaftar, ta wanke banɗaki, matsalar ta kawai ita kwarkwata malam a ɗakin ta har zuba take. Ce amma tana da tsafta.
Ba gane.
A ce ni har yanzu ba san wata mai tsafta ta ba, amma kwarkwata ne. Ce wallahi duk inda ta zauna sai dai kuwa zai.
Ai wannan bayani ba zai
Wannan abu ta yaya zai yi? Hankali ba zai karɓa ba. To shi yasa malam fita daga Alqur'ani yake kawo irin waɗannan matsalolin. Kuma bari ku ji aikin da suka nemi annabi yayi ne bai yi ba, su suka yi. Ai Allah ya faɗa mana ko? A cikin suratu Yunus, sura ta 10 Alqur'ani aya ta 15, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدل قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحي إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Me ya ce? Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, lokacin da aka karanta musu ayoyinmu a bayyana suka ji hujja ta kai hujja ba yadda za a yi. Qala allazina la yarjuna liqa'ana iti bi qur'anin ghayri hadha aw badil. Waɗanda ba su ƙaunar su haɗu da Allah lami lafiya, ka san akwai wanda baya son zaman lafiya. Ana zaune lafiya zai ce wai kai kwanan nan ba wanda ya maka komai ne. Ni fa shi in dai ana zaune lafiya sai ya tsokano faɗa. Akwai wanda na jore na mai shaida ya ce shi wani wai anya akwai ran da baya fara da wani, ya ce ni ina ganin ban aka ce yau baya fara da kowa to jinin sa hawa bai. Saboda yayi mugun sabo da faɗa. In ka raba su da wannan to ya kama faɗa da wannan. Akwai ran da aka zo aka ce to kai wane faɗan nan naka da jama'a yayi yawa, ya kamata in ma matsala ce a riƙa kaiwa wajen hukuma, ana zuwa ana bi ma haƙƙinka ko wani abu. Rana ya ce to a zo a kai kotu, sai da kai mutum bakwai, ya ce a kai wannan kotu, a kai wannan kotu, a kawai ɗawa ya saba da rigima, sai da kai mutum bakwai kotu.
Ba sauƙi kenan.
Ba haka sauƙi yake sa samu, saboda fitina ta yi yawa. To ba sa son haɗuwa da Allah lafiya ne su. Suka ce ita bi Qur'anin gairi haza, zo mana da wani Qur'anin ba wannan ba.
Shi ne me yake?
Kuma fa Allah ya ce da za a kawo din ba za su yadda ba. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim. Da za a zo musu da wani littafin a rubuce a takarda har su taba da hannunsu su ga gashi, la qala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Za su yadda ba su yadda. To abin da ka san ko kawo mutum ba zai yadda ba, ina amfani ne shi? Kai ne mutum ya ce ko me za ka faɗa wallahi ba zan yadda ba. Da Allah lokacin me ya kamata ka yi?
Yana shi.
Sai ka shiru. Ko me za ka faɗa wallahi in za ka kwana dubu kana faɗa ba zan yadda ba. Da Allah akwai buƙatar ka ci gaba da ƙoƙarin gamsar da wannan kuma? Sai ka fita harkar shi kawai, dole sai ya yadda.
Ba wani.
Dubu nawa suka yadda, sai ka kama gaban ka. An badilin suka ce ko ka caccanja shi, ka caccanja.
Baddala yubaddilu tabdilan, ai ala wazani fa'ala bi ma'ana tad'if. Ba wai ka canza guri ɗaya ko biyu ba, canza shi ta ko ina.
Kawai.
Shine au baddilhu, ba su ce au abdilhu ba. Au baddilhu, ka cancanja. Yace ni din qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ai ba abin da zai yiwu ba ne ni in cancanta shi da kaina.
To. Ke.
In attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da aka yi mun wahayi.
Allahu akbar.
Shi yasa suka riƙa kawo maganganu, annabi ya ƙi, to su bari su yi, sun samu baya raye.
Lallai.
Aka kirkiri littattafai, aka haifi fitsararru da yawa.
Wallahi.
Aka riƙa rubuta littafi, sunan shi kaza, sai ka duba ai can a ce kaza, wannan a ce ai aya kaza ai share ta.
To.
Tunda ta ƙi goguwa, Allah ya tsara kayansa, to bari a gaya ba ba ta aiki.
Kawai. Share hukunci.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ko sunan sa yadda za su yi ayar an riga an haddace.
Wani mako.
Ba za ta fita ba, sai a ce to ta daina aiki.
Za su wani wasu.
Aya ɗaya suka kawo, suka ce ta share aya 124.
Aya ɗaya.
Aya ɗaya sai da ta ruguje aya 124. Kuma wannan ayoyin duk wata aya da ta ce a zauna lafiya, fasfahi sabahal jamil, suka ce an share ta. Fasbir sabaran jamila, an share ta. La ikraha fi din, an share ta.
Inna lillahi.
Duk wata aya da ta ce a zauna lafiya suka ce an share ta.
Shararru.
Kaga za a yi ta bala'i kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
To.
Su kuma suka kawo nasu hadisan, suka ce annabi ya ce in kaga ka haɗu da ahli kitab, bai Yahuda ko kirista, akan hanya ka banke shi.
Haƙiƙin.
An share wancan, ga wannan kuma an kawo.
Nan kai shekara 15 bai sallah ba ka yanka.
To suka ce sallan da ake aqidar sai ka tsada yaki, in ba haka ba kai abin zargi ne.
La ilaha illallah.
Shi yasa ka ji gaba ta ɗauka, yamma ta ɗauka, a cikin musulun.
A cikin musulun.
Ta yi.
Babu, suka ce zammi man mata wa lam yaghzu ko wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazwati, yana nan a cikin musulun.
Ta yi.
Sun yi wannan bayani, zargin wanda ya mutu bai yaƙi ba. To in kana so ka fita daga zargi, me zaka kenan?
Yaƙi.
Ya gama fara kawai ne, ba ga da dalili.
Shi kusa ba su da aiki kullum, jinin wane ya halatta, jinin wane ya halatta, jinin wane, aiki kenan. La ikraha fi dini, suka ce an share ta, dole ka zo ka bi su. Wannan fa maganganu suka dinga kirkira, sura kaza a ce ba daidai take ba. Wallaili idza ya gasha, wannan har idza ta wuce, ai wa ma kalaka zakar wal unsa, wannan azzakar wal unsa ne, wannan wa ma kalaka babu shi.
Kare.
Wannan na cikin Qur'ani muna karanta, kuma kowace qira'a ka gode akwai shi.
Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah.
Qira'a su Shu'ba din, su Hafs din, su Duri, dukkan idan ka buɗo za ka riƙa gani a ciki.
An gan shi.
Wane ne Khalad bin Khalid, Abul Harith Allai, da duk inda ka buɗe, Khalaf bin Hisham al-Baghdadi, za ka riƙa gani, Susi, Umbul, duka in ka buɗe akwai. Amma sun ce babu. Saboda me? A sawa musulmai shakku, a raba su da Alƙur'ani, a gaya musu Alƙur'ani bai cika ba. Kullum daga sun tashi magana, ai Shi'a sun ce Qur'ani bai cika ba. To kai sunna fa ba gare ma Shi'a da kuwa? Wallahi Shi'a, hadisan Shi'a ko sun fi na sunna hujja. In dai doron hujja zaka kalla, ba shirfici kake nema da shirme ba ko, in har akwai mai ƙanshin a tsarin hadisan ma sun fi su hujja.
Eh.
Wannan shine abin da suke yi. Suka riƙa sahabbai sun yi fada, an yanka ma da ta Qur'ani, an yi kaza, sai an gama mutum ya kashe ma da ta Qur'ani kaza, kuma a ce radiyallahu anhu.
Taɓawa.
Wai dole sai ya shiga aljanna. Wannan fashin addinin da kuke ganin kun yi a duniya ne, in aka je lahira ba a hannunku yake ba. Kuma a nan din ma ai yanzu an fusge addinin a hannunku da kuka yi fashin, ai an kwato.
A ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Ya dawo.
An kwato shi.
An kwato addinin ai.
Babu shakka ya dawo.
Ya dawo gidansa.
A ya dawo.
Malam, tun da kaga aikinsu yanzu wai su yi bayanin waɗannan hadisan a fahimta, sun karantar da abin, suna ta karantarwa, suna ta wucewa, ana ta ba su ijaza, yanzu an dawo ana ta dama dama a guri ɗaya.
Ya ci kusa.
Wallahi. Ƙwarai ma.
Sun ce kun masa aiki, ka sa masa aiki, yanzu sun nisa.
Ƙwarai da gaske.
Professor Zato bai ce an sara musu aiki, ce wallahi da sun yi, ce ba inda zaka, wallahi sai ka dawo, sai ka warware. Ba an ce kai ne kai iya ba.
Sai ya gama. Sai ya gama nashi ko?
Sai dole sai ya zo ya gama nashi aiki. Ce ba dai haka ba da yanzu sun yi nisa. Sai ina zaka je?
Sai ma yana kallon ma ya kare ma.
Ka ce annabi na da kwarkwata ka wuce? Ai baka isa ba wallahi.
Wane mutum? Ƙwarai kuwa.
Ka ce an yi wa annabi sai ka wuce?
Dole a bayani.
Ai baka isa ba.
Ka ce iyayen annabi na wuta?
Ka ce yayi annabi na wuta ka wuce? Ai baka isa wallahi, sai ka dawo.
Haka yake.
Dole ya yi bayani.
Ka zo maganar Annabi Sulaiman da suka kawo nan, na kawo Abu Bakari kusan magana biyar ko shida ko?
Aiki zaki.
Ce mata 70, a ce 60, 99, a ce 100, duka a cikin littafi ɗaya.
Kai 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 kai.
Ya zama
Wannan ya kai giya.
Kuma duka wai zuwa ake sai ka yadda. Kowanne duk ba na yarwa.
Ba na yarwa a ciki? To matsala.
Malam, wannan ka tobarar da bai ce ka ba. Baran ma da ranar Allah. Kawai ka zo ka yi shi kenan ka wuce.
Mata su ma suna ta ganewa yanzu.
A ƙwarai kuwa.
Ƙwarai.
Ai abin da kullum muke gaya wa mata kenan, mata bayan Allah ne. Ba kwanan nan aka zo aka ce wasu fiyawa a wuta ba?
Lallai, lallai wani ya faɗa ƙwarai.
Wai annabi ya ce ya leƙa wuta, wai ya ga mata sun fi yawa? Ka rasa yaushe aka yi tashin kiyamar har aka yi hisabun aka watsa a wuta har aka leƙa.
Wani an yana faɗa wannan tun muna yara wallahi na faɗa.
Akwai wani karatun ma shi yasa ake samun yan feminism ai.
Eh.
Feminist suka yi yawa. Akwai wata mata, wata ya gwagwarmaya da na tana cewa, ta ce ita fa ta fahimci ma tafsirin ma da ake yi a Afirka ta Yamma ma gaba ɗaya ma namijin tafsiri ne, shi yasa ba ta ji.
Yawa.
Namijin duk inda aka juya sai ka ji kawai an yaba musu magana an wuce. Wa yukusalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil gula ko in mace ta yi fitsari a wanke, in namiji ya yayyafa ruwa.
Ah.
Hadisi ba a Bukhari da Muslim.
Eh.
In mace ta yi fitsari a wanke, in namiji ya yayyafa ruwa.
Ɗan fari.
Ba sai an wanke ba, yayi.
Ɗan ɗaya yake.
Yukusalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil gula.
To ƙabilanci.
Shi yasa za su ce this religion discriminates against women.
Eh.
Yana kaskantar da mata, yana duk wani abu da kaji Allah ya bambanta mace da namiji a cikinsa akwai hikima, ba cin fuska ne haka ba.
Haka yake.
Su kuma nasu zunzurutun cin fuska ne. Zunzurutun cin fuska ne malam.
Eh.
Babu hujja. Da ya ce an saba da an ana kawai. An wane, an wane, an wane, an wane, an wane, sai an gama sai a makala wa annabi sai kana rasulullahi.
Ka bala'i.
Laisa.
Kai ko musulmi kana son annabi sai ka ɗauka gaske ne.
Wallahi.
Ashe tsiyataku ne aka shiryo, aka yaudara al'ummar musulmi, wasu aka yi musu wayo, wasu aka yaudare su, wasu aka tsorata su. Ya zama kowa yana shakkar ja da magana. Ga shi a littattafai. Sharrin da suke wa mabiya alƙur'ani, ai suna saduwa da mata suna al'ada. Ranar ba mun kawo gurin ba, babu fi itiyanil haidi a cikin Sunan Abi Dauda. Babu man ata halilatahu wa hiya haidun fa yatasaddaqu bi nisfi dinarin.
Ai.
Sun faɗi masu yadda za a yi.
A hankali laifin kenan.
Ga mai ziya na mun kawo wanda ya ce fa in tamada bi haddama, a ƙarshe ya ce fa hukumu ha ko hukumu tahirati, ya ce fi ya ce hukumu tahirati fi salati wa itiyani zawji, ba haka ya ce ba.
Ke.
Wannan maganganun su ne suke yi, sun cika littattafansu da shirme.
Ƙwarai da gaske. Asalin shi ne.
Shirme iri-iri wanda in dai kwakwalwarka tana harbawa ka san akwai matsala. Wallahi in ka ga mutum yana bin waɗannan littattafan, ko dai jahili ko kuma tsantsagurin ɗan san zuciya,
Zuwa cikin shago.
Ƙwarai ma kuwa.
ko kuma wanda bai damu da addinin a zuciyarsa ba.
Ƙwarai da gaske.
In dai ka damu da addinin dan Allah kake kuma annabin kake so ka bi, kuma da ilimin ka, kuma kai ba ɗan san zuciya ba ne, wallahi sai ka watsar da su gaba ɗaya.
Haka yake.
Sai ka ji ana to ya za a ce gaba ɗaya babu. Na ji wani da ya damu, ya damu, ca yake to kuma biya Qur'ani ba ku da wani zawabin Da kuka ware wanda naku ne, ya zama wajibi a samu wasu dawabit da kuke kai.
Je ka ƙaro wani.
Ba zai yiwu ku tattara hadisai ku ce kun watsar ba. Ka san me yake so a samu dawabit din? Ai shi yanzu ya ware nashi ko? Mun dira kansu, mun yi kaca-kaca da su.
Ƙwarai.
So yake ka waro ka ce to ni ma saura wannan, ya ce to ban shi.
Yawa shi ma shiga.
Ka gane? Ya riƙe wuyar ka yadda ka riƙe nashi a ta juyawa. Amma in ne yana so ya rama wannan, sai dai zagi Qur'ani. Yana zagin Qur'ani.
Ya yarda.
Kansu.
Ya yarda ƙwarai da gaske.
Mun hau kan littattafan ku mun casa ku, ga Qur'ani nan kuma ku ɗauka Qur'ama.
Wani mutum. Ya fi ƙarfin yaro.
Ba za a daina ba. Duniya ta riga ta buɗe.
Wata mata wata mata ta ce to a watsar da littattafan nan mana riƙe Ƙur'anin nan.
Idan mutane ya buɗe. Ka gani? Tsakaninta da Allah ba. Tun da littattafan nan su suka kawo damuwa, a watsar da su kawai mana zo a ba Allah. Salin alin.
Za a zauna lafiya wa.
Da wancan babu su.
Babu su ake addinin nan. Aka zo aka kirkire su, a haifi wannan ya rubuta nashi, a hada da su kwana-kwanan nan ba. Ba na karanta na Ibn Kasir ba shekara 1200 ba da wani ce annan wannan sa'an mu ne ai. Mu'asiri ne ai. 1200 ba. Ba hijira. Amma ya zo shi ma ya shiga ciki, shi ma ya tsaro nashi. Ya ce ai kaza kaza ne, kaza kuma kaza ne, kaza kuma duk wanda bai bato kaza ne. Na ba su tahaddi, har yanzu ba ku ji wanda ya amsa ba. Na ce musu ba hukuncin maɗigo a hadisi.
Wani mutum.
Ba sun ce Ƙur'ani ne bai zo ba, hadisi ya zo da komai. Na ce to a kawo hukuncin maɗigo a hadisi. Har yau shiru babu. Suka ce ai Ƙur'ani bai ce kar a cika ne kai. Na ce a kawo hadisin da ya ce kar a ci jaba.
Tafa.
Kaga dole yan hadisi su koma farfesun jaba.
Lallai.
Su kawo hadisin da ya ce kar a ci kyankyaso.
Na mahaukata ne.
Su kawo hadisin da ya ce kar a ci gizo-gizo
Ye.
da tautau.
Ƙwarai ma kuwa.
Babu. Kenan rainin wayo ne, tun da ku kun ce sai an kama sunan abu nafsinsa sannan za ku yadda ko? To tun da ba a kama sunan jaba a hadisi ba, ya zama wajibi mu ganka kana cin jaba.
Ɗan ƙaro.
Lallai.
Wani na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an jallalati, aljallalatu ba jaba bace.
Ko kuma ɗan ɗauki wannan ka miƙa.
Nace sunanta zababatun, mai zayun maftuhu zayi da larabci zababatun, da turanci ana ce mata shiru, shine jaba. Kawo mana hadisin da ya ce kana ci.
Ƙara lafiya. Ye.
Kyankyaso sunan shi sursurun da larabci, kawo hadisin da ya ce la ta'kulu sursura, yana ina?
Wane mutum.
Babu.
Ke.
To wannan kalubalen yana da yawa. Abubuwan da babu a hadisin ko wallahi suna nan jingim. Mun fara kawowa ne, za su ji zare-zare.
Ke.
In ne zara ce za ku ji zara.
Ke.
Kai a zo a ishi mutane da surutu saboda dokin mai baki ya fi gudu. Kun samu midiya, mun muku shiru.
Ƙwarai ma.
A kuna ta surutai, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba ana ta nuna Qur'ani yatsa.
Wallahi.
Mu ma babu.
Wane mutum yanzu kan?
Na ce babu hukuncin madugo. Sun ce as-si'aqu dinan nisa'i bainahunna, a kawo hukuncin. Babu. To kun san ba ku da shi, amma kuka juyo kuke ce mana babu.
Ban magana.
Kuma yanzu tsaya. Na fara wata magana ɗazu. Ai Qur'ani yana da qira'at ko?
Ƙwarai.
Aka zo aka ce annabi ya ce an bashi misalin Qur'ani bayan Qur'ani, ujujul Qur'ani wa mithluhu. To ya zama wajibi. Ya zama wajibi in aka samu hadisi guda ɗaya, tunda misalin Qur'ani ne, kamar hadisin da ya ce iyayen annabi na wuta.
Na.
To wannan hadisin shi ma a cikinsa sai kun kawo ƙira'an Nafi almadani.
Na.
Wannan hadisin sai an ƙara samun shi da ƙira'a Ibn Kasir al-Makki.
Ke.
Wannan hadisin tunda misalin Qur'ani ne sai an ƙara samun sa da ƙira'a ta wannan Abu Amrin al-Basri, sai an samu wannan hadisin da ƙira'ar Ibn Amir Ashami, sai an samu wannan hadisin da ƙira'a ta Kisa'i al-Kufi, sai an samu wannan hadisin wato da ƙira'ar Hamza al-Kufi, sai an samu shi dai wannan hadisin da ƙira'ar Asim al-Kufi, sai an same shi da ƙira'ar Yaqub al-Hadrami, sai an same shi da ƙira'ar Khalaf al-Ashir. Duk waɗannan ƙira'o'in wajibi ne sai an samu wannan hadisi tunda kun ce misalin Qur'ani ne kuma ba annabi akai, kuma shi ma sai an samu abin da yake bayanin sa. Ba za a ce yana bayanin Qur'ani ba, shi me yake bayanin tunda ba annabi akai to.
Gaskiya ne.
A Qur'ani an ce ayi tubayyana linnasu ko? To tunda an ce ayi bayanin, kun ce annabi ne zai yi bayanin, an samu abin da yake bayanin Qur'ani. To abin da yake bayanin Qur'ani shi, to ina abin da yake bayanin tunda shi ma misalin Qur'ani ne, shi ma ya zama da tubayyana linnasi.
Ƙara lafiya. Ƙwarewa kuwa.
Babu. Kuma tsabar rashin basira sai suka ɗauki muzakkar da mu'annas sai suka mai da shi abu ɗaya. Da Allah yanzu alhadith a sunan menene? Muzakkar ne ko?
Muzakkar ne.
Namiji. Alhikimata fa?
Ma'annas.
Mace. Hadisi ko? Sai suka ce da abu ɗaya ne. Tsabar balidanci da dubun kai. Muzakkar da mu'annas, kamar yanzu ka duka nuna mu wani ka ce sunan shi Isa kuma sunan shi Sumayya.
Kai.
Eh? Da Allah zai yiwu?
Ƙwarewa ne mutum.
Alhikimata mu'annas ne, alhadis muzakkar ne. To ya aka suka zama ɗaya?
Babu.
Kaga wannan duhun kai ne. Sai da awar ilimi kamar zalin himari ya amilu asfara. Malam sai kaga malami ya ci guri an yi kaza ana ta zuga allama wani, dakta wani, profesa wani, sheku wani, ya wallahi malam daga an bashi ya fara magana.
Ko ba na ƙarya.
Malam in ya fara zuba ƙarya sai ka ga wannan wallahi ko dujal albarka.
Ƙwarewa kuwa.
Ko dujal iya jafa'in da zai kenan.
Ke mana.
Yanzu duniya a buɗe take. Wannan karatun da muke ɗauka ake yana kan midiya, ba a ɓoye muke ba. Wani maganar me suke ga abin da muke kana ji.
Ga speaker, ga haske.
Wallahi na san kana ji.
Ya ji waya.
Ga sifika, ga haske, ga midiya da wayar mu da dacen mu ana sharing. Nemo mu rubuta sunan zaka ga mu, mu ne ba wasu ba.
Haka yake.
Kuma yan kanan ne.
Kwarai da gaske, gaba da baya.
Baka faɗa ba.
Wallahi lazi kanawa ne mu, ba wanda ya fi mu asali a garin gaba da baya.
Gaya mana.
Haka yake.
Ai gare gare.
Eh, ce Hausa ko jakin Kano, kai kana ji ka san ba Kano ne ni kar.
Ƙwarewa kuwa.
Kare ce ba ko ne.
Ji magana ne da take billahi lazi.
Kare ce ba ko ne zuwa kai.
Kwarai da gaske.
Ga mai dan garin ne kai ma.
Ya zo in kama hannunsa kai shi ƙofar gidan mun gani shi ya kai ni gidansu.
Ƙara lafiya. Ke.
Ba Kano ne ni kar.
Ba haka da kowa.
Kaza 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 kaza, wane ne wane ne.
Nasarawa local gamma.
Kwarai da gaske, local government din gwamna.
A kware ga.
Ya mana.
Ala an cika duniya da maganganu banza. A zo a kero magana, a zo ba ƙarya, a zo ba ƙarya, a zo ba ƙarya, a kare a ce ta annabi ce. To tun da kun ce ma udifa ila nabi, raba wa annabin ku kai, to ku ƙyale haka bana. Yufidu dhann, ba haka aka ce ba? Khabaru ahad yufidu dhann, yana fa'idantar da zato. Kuma ka san me yasa mutanen da suka dage ba za a ba a hadisan nan ba, duk wanda ya taba su ce ya zagi annabi? Wallahi sun gano gurungun dumar da take ciki, ana baje su sun tashi daga aiki.
Ƙwarai da gaske.
Kasuwar ta ƙare kenan.
Wannan littattafan fa da ake kai wa hari, maratibu sahihi kusan ka'ida bakwai shida akan su take. Maratibu sahih. Ai muna faɗa ko suka ce man fara da bihil Bukhari, man fara da bihi Muslim, ma kana ala sharadil Bukhari, ma kana ala sharadil Muslim, mattafaq alaihi shaykhani, ma kana ala shartihi ma wa lam yakun jahu. A ƙarshe ne aka buɗe irin su Ibnu Hibban, su Darimi da sauran suka shigo, amma ka'ida shida ta karɓar sahihin hadisi a cikin ka'ida bakwai gaba ɗaya a iya Bukhari da Muslim take rawun ake a wuri ɗaya.
Ta duniya.
Shi yasa kana tabawa wallahi ko bacci yake ya watsake, in giya ya sha wallahi ta sake shi, ko kunama ce ta harbe shi akwai hadisin da kaza sai ta faɗi, saboda ya san daga lambar farko kada kula kai ta ƙarshe.
A ƙwarai da gaske.
Bukarin nan kaza, bukarin nan an daɗe shekara 1000 ana yi, ka gaya min shekara nawa ana zina sai ta zama daidai? Shekara nawa ana shan giya?
An jima.
Qur'ani ba zuwa ya tarar da giya ba?
Ƙwarai ma kuwa.
Yake cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab, bai ma tsaya bayanin giya ba, ya san yana fara kun sani.
Ƙwarai ma kuwa. Kawai.
Kai za a damu mutane da maganganun banza da wuri. To ai magana ta kare. Eh, magana ta kare.
Haka yake.
Littafi ne ba ma kwanmu sai da zakara suna nan jibge a ɗaki. In ka ja sai mun kama yatsan ka, sai mun kama hannunka wallahi mu dangwala a wurin.
Ƙara lafiya.
A ja larabcin, a ja a yi a shiga sarfin, a yi irabin, a shiga balagar, mu shiga adab ɗin duk lungun da ka shiga mu bi ka mu ga ta inda za ka fita.
Ƙara lafiya. Ke.
Daga sai ne wannan.
Mu ga ta lungun da za ka fice.
Wane mutum.
Babu. Mun tsalawar hadisin naku jahi da ta'adili duk muna nan zuwa kan sai an gaya mana wanda ya sa mai zai rubuta littafi.
Ta duniya kenan.
Tarihu su Ibnu Asakir, adu'afa wal matrukun kaza. Kawai wasu mutane ba su san annabi ba, annabi bai san su ba, wai su ne masu ra'afawa da kuma sahahawa. Kuma wallahi ko malam bakin sharri yadda ka ji ɗin nan, in ka faɗi magana yanzu ko in kun saba aqida da mutum, duk gaskiya ka ba zai yadda ba, zai ce kai zindiki ne ko. Haka suka riƙa yi wajen inganta hadisan. Duk kirkin mutum da kyan halinsa, inda ya saba aqida sun yi faɗa sai sun soke shi, ba za su karɓa.
Inna lillahi. Ke saboda.
Sai an kawo an ce fiqatun sabtun adalun kaza, an gama sai ya ce kana mota shari'a. Kai fa dan shi'a ne, saboda haka za ka fara hadisin sa ba. Amma an yadda yana da ƙarfin hadda, kuma yana da gaskiya, kuma amintacce ne, ba shi da matsala, ba taɓa kama shi da wata matsala ba, amma dan shi'a ne, saboda haka matrukul hadith.
Inna lillahi. Kawai. Kawai. Gwamna ya zo
Abin da suke faɗa kenan. To shi yasa jama'a, wannan babban aiki ne muka taro, kuma mun san girman sa.
Wannan gaskiya ne, ƙwarai ma kuwa.
Mun san girman sa. Zaka jin aka saki wata magana sai zuciyarka ta tsinke.
Wallahi ƙwarai da gaske. Tabbas.
Mun san girman aiki, ba ƙaramin aiki ba ne. Mun san kuma me muke faɗa, mun san kuma inda zai iya zuwa ya dawo.
Ke. Gaskiya ne. Ya wuce ga dawo.
Kuma wannan mutanen mun san girman ha'incinsu, mun san girman makircinsu, mun san kuma yadda suke ji.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba ido rufe ba ne ba. Mun yi abota da su, mun yi tarayya da su, mun yi duk abin da ake, mun san shirye-shiryensu, mun san makircinsu, mun san sirrinsu, mun san duk abin da suke, mun sani manufofinsu, munanan manufofinsu, wallahi mun sani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ba wani ɓoyayyen abu, su sun san mun san su, kar ta san kar ne.
A fakat kenan. A fakat kenan. Wadiyan.
Shi yasa haka abin yake tafiya. Magana ta Alqur'ani ba za mu daina ba, abu Alqur'ani ba za mu daina ba, hadisai ƙarya ne, wannan magana ba za a daina ba.
Ƙwarai da gaske. Ke. Haka yake. Fa.
Dole ku faɗa mu faɗa.
Ke.
Freedom of speech, freedom of worship. Kana da yancin kai addini, ina da yancin da yi nawa.
Haka yake.
Yanda zan faɗa ka ce ƙarya ne, ina da yancin ka faɗa ni ma na ce ƙarya ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Yanda zaka nuna wa Qur'ani yatsa, ba littafin da ba da yancin nuna mai yatsa a Najeriya, jawabu shi.
Haka yake.
Yanda zaka ja ka karanta ka wani san ranka, zan ja na buɗe na fassara, ni ma na faɗa abin da na fahimta, duk bala'in ka kuma.
Ƙwarai ma kuwa. Dole yadda.
Ba yadda zaka.
Ƙwarai ma kuwa.
Wannan shine ka'ida. Saboda haka ina ga zan dakata nan saboda yanayin lokaci. Na ga lokaci yana tafiya, ga wajen kuma Allah ya albarkace shi da malamai, ga malam ma yana zaune. Saboda haka zan dakata a nan. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya.
Amin.
Wannan aure Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi a cikin shi, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ya ƙara wato fahimtar da al'ummar musulmai addinin musulunci, Allah ya kaɗe mana dukkanin fitina, ya zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.